Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity, labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje.
Jama'a masu kallon tashar Unity TV, Assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa tare da ku a daidai wannan lokaci da muke kawo muku labarai. Da farko ga muhimman kanunsu. A cikin labaran namu za ku cewa kotun rundunar sojojin Najeriya ta 3 Division ta yanke hukuncin jami'an ta guda 8. A wani labarin kuma, jirgin kasan birnin Abuja zai ɗauki fasinjoji kyauta tsawon wata 2 a cewar Wike. A jihar Kano kuwa, sarkin Kano Muhammadu Sanusi na biyu ya isa Kano domin karɓar takardar naɗin sa a karo na biyu. Idan muka tsallaka ƙetare, MDD ta ce Sudan na fuskantar barazanar kisan ƙare dangi. Inda daga ƙarshe za mu kawo muku labarin wasanni, za ku cewa Newcastle United na fatan siya 'yan wasa biyu na Ingila. To kanin labaran na muke ne yanzu kuma ga cikakkun su tare da ni Hadiza Ahmad Hassan. A jiya Alhamis 23 ga watan Mayun 2024, kotun rundunar sojojin Najeriya da ke nan jihar Plateau da yanke hukuncin shari'ar da ke tsakaninta da jami'anta guda 8 bisa manyan laifuka da suka hada da zamba, sata, cin amanar ƙasa da sauransu, wanda ya saɓa wa ka'idar aikin sojojin Najeriya. Ga rahoton da wakiliyarmu Shamsiya Alhassan Abubakar ta haɗa mana.
Kotun rundunar sojojin Najeriya ta 3 Division da ke nan jihar Plateau ta yanke hukuncin shari'ar da ke tsakaninta da jami'anta guda 8 da aka kama da aikata manyan laifuka a jiya Alhamis 23 ga watan Mayun shekarar 2024. Major General L.A. Bello, wanda ya jagoranci zaman shari'ar, ya bayyana laifukan jami'an a matsayin abin kunya, rashin amana, rashin gogewar aiki da kuma abin Allah wadai ga rundunar sojojin Najeriya. Jami'an da aka gurfanar bisa laifin sun haɗa da Lance Corporal Suleiman Hassan, Private Oluwaseyin, Lance Corporal Abraham Samson, Corporal Isa Ibrahim, Sergeant Ibrahim Sale, Sergeant Musa Ibrahim, sai kuma Sergeant Nicholas da kuma Warrant Officer Ɗanladi Shagi. Mutum 6 daga cikin jami'an guda 8 da aka yanke hukuncin an rage musu mukami zuwa Private Soja tare da zaman gidan gyaran hali na wasu mabambantan shekaru haɗa da kora daga aikin soji. Sai kuma Lance Corporal Abraham Samson, wanda aka yanke hukuncin ɗaurin wata 4 a gidan gyaran hali tare da ragewar mukami zuwa private soja sakamakon laifin yaudarar rundunar na miƙa takardar ƙarya ta rashin lafiya. Mutum ɗaya daga cikin mutum 8 da aka gurfanar, Sergeant Musa Ibrahim, ya samu afuwar kotun kasancewar laifinsa na farko kenan a rundunar sojojin, haɗa da hujjoji masu ƙarfi da ke nuna aikata laifin cikin rashin sani. Shari'ar da ta fi jan hankali ita ce ta Warrant Officer Ɗanladi Shagi, wanda ake tuhuma da laifuka guda 9 da suka haɗa da zamba da satar kayayyakin rundunar sojojin Najeriya da suka kai 3,870 mai nauyin mil 7.62 kowane guda ɗaya da kuma bindiga ƙirar AK-47 guda ɗaya. An yanke wa Shagi hukuncin ɗaurin shekaru 28 a gidan yari. An yanke wa Shagi hukuncin ɗaurin shekaru 28 a gidan gyaran hali, wanda ya yi daidai da adadin watanni 336, tare da rage mukaminsa zuwa private soja da kora daga aikin soja tare da mai da kuɗi kimanin miliyan 5,35,000 zuwa hedkwatar sojojin Najeriya. Daga ƙarshe, Major Janar L.A. Bello ya bayyana cewa wannan zaman kotun ya kawo ƙarshen shari'ar da ke tsakanin rundunar sojojin Najeriya da waɗannan jami'ai guda 8. Ya ƙara da cewa hukuncin kotun sojin zai tabbata ne bisa amincewar hukuma. Shamsiya Alhassan Abubakar, Unity FM TV, Jos.
To an gaishe da Shamsiya Alhassan Abubakar da wannan rahoto da ta haɗa mana. Rundunar 'yan sandan jihar Plateau ta kama wani ɗan bindiga a lokacin da yake jinyar raunin harbin bindiga a wani asibiti. Kakakin rundunar Alabo Alfred ya ce ɗaya daga cikin 'yan bindigar da aka kama yana cikin waɗanda suka kai hari a unguwar Zurak da ke ƙaramar hukumar Wasai ta jihar Plateau. Ya ƙara da cewa an miƙa 'yan bindigar da aka kama zuwa sashen binciken manyan laifuka na jihar domin gudanar da bincike mai zurfi.
Sanarwar ta ci gaba da cewa an kashe 'yan bindiga bakwai a farmakin haɗin gwiwar jami'an tsaro na DSS da wasu jami'an tsaro suka kai a dajin Bangalala na ƙaramar hukumar Wasai ta jihar Plateau mai iyaka da jihohin Plateau, Bauchi da jihar Taraba. Bayan faruwar lamarin, kwamishinan 'yan sandan Plateau ya ƙara tura jami'ansa yankin, inda ya umarci kwamandan yankin Lantan ya mayar da sansaninsa zuwa ƙaramar hukumar Wasai nan take. An miƙa waɗanda ake zargin zuwa sashen binciken manyan laifuka na jiha, wato SCID, a garin Jos domin gudanar da bincike mai zurfi. Kwamitin wanzar da zaman lafiya na ƙaramar hukumar Basa mai taken 17 Man Committee ya shirya taron ƙarawa juna sani a jiya Alhamis a ɗakin taron ƙungiyar 'yan jaridu a nan cikin garin Jos. An shirya taron ne domin ƙara ƙarfafa zaman lafiya tsakanin ƙabilu mabambanta da kuma ƙara ƙulla alaƙa mai ƙarfi tsakanin al'umma sakamakon aikin ɓata gari na baya-bayan nan a ƙaramar hukumar Basa. Malam Musa Audu, shugaban kwamitin, ya bayyana cewa ta hanyar gaya wa juna gaskiya ne za mu cimma muradin zaman lafiya.
Mu committee, 17 man committee, an ba mu wannan aiki ne don mu yi don a samu zaman lafiya a kasan Irigwe under Bassa Local Government. Abun shine gaskiya, mun fito mun gama wa juna gaskiya, mun yafe wa juna, mu duba yanda kakanni mu sun zama da Fulani, da iyaye mu za su kwana a gidan Fulani, Fulani su kwana a gidajen Irigwe. So mun iya yafewa juna, mun gama juna gaskiya, za mu samu lasting solution.
A nashi ɓangaren, Malam Garba Abdullahi, shugaban ƙungiyar haɗaka Fulani ta jihar Plateau kuma shugaban ƙungiyar Gana Allah, ya bayyana dalilan shirya taron tare da yabawa jami'an tsaro da jajircewarsu haɗa da jan hankalin al'umma wajen wanzar da zaman lafiya.
Zaman lafiya. Zaman lafiya kuma a zo a zauna a tattauna ya za a yi zaman lafiya ne ya ɗore. Shi yasa aka kira duk mai ruwa da tsaki, kama daga mata da matasa da dattijai da shugabanni da sarakuna da shugabanni na addini. A zo kowa ya faɗi, a yafe wa juna, kowa ya faɗi yadda za a zauna lafiya kuma ya alkawarin za a zauna lafiya.
Shi ma a nasa ɓangaren, Adam Y Yakubu ya bayyana cewa rikicin Basa na da dalilai da dama, kuma ana amfani da manoma da makiyaya ne domin cimma manufar wasu ɓata gari.
Wannan taro na yau, babu shakka da aka gabatar da wannan kwamiti, bayan mun karɓi aiki muka zauna muka duba cewa muhimman mutane ya kamata mu fara zama da su domin a aiwatar da wannan zaman lafiya. Wannan taro na yau ya ƙunshi sarakunan da suke kasan Irigwe da Ardodi, shugabannin al'umma na kungiyoyi da shugabannin addini na Musulunci da na Kiristoci da shugabannin mata da shugabannin matasa. Su ne wanda aka tara su a wannan waje wanda a fara yi da su, a tattauna yadda za a zauna lafiya. Bayan an tattauna da su, sannan mun shirya ziyarce-ziyarce na ƙauyuka wanda za mu je mu same su a can ƙauyukan su taimake mu yadda muka zauna da su a nan. In an je can ƙauyukan, su ma za su zamanto kamar suna tare da mu.
Taron ya sami halartar sarakunan gargajiya, shugabannin addinai, ƙungiyoyin matasa maza da mata da jami'an tsaro domin neman mafita ga mai da rikicin da ke aukuwa a ƙaramar hukumar Basa. Ministan babban birnin tarayyar Najeriya Nyesom Wike ya ce shugaban ƙasa Bola Tinubu ya amince da fara ɗiban fasinjoji kyauta a jirgin ƙasa na birnin tsawon watanni 2. Wike ya bayyana haka ne a yayin taron bayyana ayyuka da ma'aikatu ke yi shekara ɗaya da kafa gwamnatin ta Tinubu. A makon gobe ne dai ake sa ran ƙaddamar da jigilar fasinjojin ƙwaryar birnin tarayyar. Shugaban ƙasa zai ƙaddamar da layin dogon ranar 27 ga watan Mayu, sannan a fara jigilar mutane kyauta tsawon wata 2, in ji Wike. Sai dai hukumar kula da birnin Abuja ta ce yanzu an mayar da ranar ƙaddamarwar zuwa ranar 29 ga watan. Mutane da yawa na cewa gwamnati baya ta ƙaddamar da shi, mu ba magana ƙaddamar da gine-gine muke yi ba, fara aikin jigilar mutane za mu ƙaddamar, a cewar Wike. A jihar Kano kuwa, mai martaba sarkin Kano Muhammadu Sanusi na biyu ya isa Kano domin karɓar takardar naɗinsa a karo na biyu daga gwamna Abba Kabir Yusuf. Bikin, wanda aka shirya gudanar da misalin ƙarfe 10 na safe a gidan gwamnati, zai haɗa da jawabai Daga gwamna da mai martaba sarki, sai kuma sanarwar mubaya'a daga hakimai da masu riƙe da sarautar gargajiya. A safiyar ranar Alhamis ne aka samu rahoton dawo da Sunusi na biyu, kuma an sa ran zuwansa Kano a safiyar Juma'a. Taron gabatarwar zai ƙunshi manyan jami'an gwamnatin jihar da sarakunan gargajiya. A kwanakin baya ne Majalisar Dokokin Jihar Kano ta amince da gyaran ƙudurin dokar Majalisar Sarakunan Kano ta shekarar 2024 da aka yi wa kwaskwarima, wadda gwamnan ya sanya wa hannu. Hakan ya mayar da masarautar Kano matsayinta na tun farko kafin shekarar 2019, tare da rusa sabbin masarautun Gaya da Rano da Ƙaraye da Bichi guda huɗu, wanda ya kai ga dawo da Sarki Sunusi na biyu. Taron da ya gudana ne duk da umarnin wucin gadi da wata babbar kotun tarayya ta bayar na umarnin a tabbatar da zaman lafiya a jiha, ta yanke hukunci kafin ta yanke hukunci zuwa ranar 3 ga watan Yuni mai kamawa, wanda ya nuna irin sarƙaƙiyar da ke tattare da batun dawo da Sunusi na biyu. An sallami wasu 'yan Najeriya bakwai daga aiki kan zargin satan naira miliyan 720, misalin mai kimanin dala 600,000, da kamfanin da jiragen sama na ƙasar Turkiya da suke aiki ya yi musu. Sallamar 'yan Najeriya daga kamfanin ya haddasa rikici tsakaninsa da ƙungiyar ma'aikatan jiragen saman Najeriya. Lamarin da ya sa kamfanin zargin ƙungiyar da goyon bayan ma'aikatan nasa da yake zargin sun sace masa dala 600,000. Kamfanin ya fitar da bayanin abin da yake zargi ne kwanaki kaɗan bayan ƙungiyar ƙwadago ta Najeriya NLC ta yi wata zanga-zangar lumana a ƙofar ofishinsa. A cewar kamfanin, ma'aikatan sun yi wuri-wurin tikitin jirgi na dala 600,000 a shekarar 2023, wanda hakan ya janyo masa gagarumar asara. Amma kamfanin ya ce ya gudanar da bincike mai zurfi kan lamarin tare da ƙungiyar ma'aikatan jirgin saman Najeriya, kuma sun tabbatar da faruwar lamarin. A cewar kamfanin, bayan tabbatar da laifin ma'aikatan ne aka ba su damar rubuta takarda ajiye aiki da kansu. A cewar sa, uku daga ciki sun rubuta, huɗu kuma sun ƙi, duk da cewa kafin kammala binciken duk waɗanda ake zargin sun nemi a ba su dama su rubuta takardar ajiye aiki na ƙashin kai. Sai dai shugaban ƙungiyar NLC a Lagos, Comrade Funmi Sessi, ya shaida wakilan 'yan jarida cewa zargin damfarar dala 600,000 ita ma damfara ce. To a labaran ƙetare kuwa, a cikin kwanaki masu zuwa ana sa ran sojojin Amurka da ke gabashin tekun Bahar Rum za su haɗa ƙarshen ɗaya gefen harabar wata dirƙeƙiyar tashar jirgin ruwa mai tsawon filayen wasan ƙwallon ƙafa na Amurka guda biyar a gaɓar teku a arewacin Gaza. Kuma hakan na iya zama ƙarshen babi mafi sauƙi na shirin gwamnatin Biden na tsawon watanni 2 na kashe dala miliyan 320 don buɗe hanyar teku don kai agajin jin kai zuwa Gaza, wanda ke ɗauke da haɗari da rashin tabbas ga wato tawagogin jigilar kayan agaji yayin da ake fama da ƙaruwar tashin hankali da kuma rashin abinci tsakanin Falasɗinawa. Ga shugaba Joe Biden, sabuwar gadar kan ruwa da mashigar da ma'aikatar tsaron Amurka ta Pentagon ke ginawa wani ƙoƙari ne mai wahala kuma wani yunƙuri ne na magance ƙalubalen da ake fuskanta wajen samar da kayan agaji a Gaza, inda yake da tsanani baya kuma ga takunkumin da ƙawarta Isra'ila ta sanya mata tun bayan da Hamas ta kai munanan hare-hare kan Isra'ila a watan Oktoban bara. Major General Pat, sakataren yaɗa labarai a Pentagon, ya faɗa jiya Talata cewa ƙungiyar agajin sun shirya don jigilar kayayyaki na farko ta hanyar tekun na Amurka. A cikin kwanaki masu zuwa suna sa ran ganin wannan hoɓɓasar na wakana, kuma suna da yaƙinin cewa za su iya tare da haɗin gwiwar ƙungiyoyin sa kai don tabbatar da cewa za a iya samar da kayan agaji, in ji shi. To a labarin wasanni kuwa, Newcastle United na fatan siya 'yan wasa biyu na Ingila da suka hada da ɗan wasan gaba Ingila Dominic Calvert-Lewin mai shekaru 27 da kuma mai taka leda a West Ham Jarrod Bowen mai shekaru 27. Newcastle na son kusan fan miliyan 200 kan ɗan wasan Sweden mai shekaru 24 Alexander Isak da ake alakantawa da Arsenal. Shi kuwa Thomas Tuchel da yanzu haka Ba shi da ƙungiya tun bayan barowarsa Bayern Munich, na kan gaba cikin mutanen da ake ganin za su iya karɓar aikin Manchester United a Old Trafford domin maye gurbin Erik ten Hag. Brighton na da ƙwarin gwiwar nasarar doke Chelsea a cinikin McKenna, sai dai za ta iya ƙoƙarin dawo da tsohon koci Graham Potter idan abubuwa suka rincaɓe. Chelsea na shirin neman izinin Leicester City domin gana da Enzo Maresca kan aikin horarwa. A gefe guda kuwa, Bayern Munich na bibiyar ɗan wasan Ingila da Manchester City mai shekara 29, wato John Stones. To duka duka da wannan rahoto na wasanni muka kawo ƙarshen labaran namu na yau, amma kafin mu sallama da kuka da kuma ta ku iya ci gaba da bibiyar ƙayatattun shirye-shiryenmu ta kafafen sada zumunta da suka hada da Facebook, Instagram, YouTube da sauransu. Duka at Unity FM TV. To a madadin kowa da kowa, musamman Haruna Umar da ya tace labaran, sai ni Hadiza Ahmad Hassan da na karanto nake cewa ku ci gaba kasancewa tashar haɗin kan al'umma Unity TV, murya cikin nazari. Bisalam.
Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity, labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje.